Ya gamsu da sakamakon da gwamnatin ƙasar nan ta cimma shekara ɗaya a ƙarƙashin inuwar majalisar koli ta CNSP. Prime Minister ya tabbatar da hakan ne a ranar jiya lokacin da ya kira wani taron manema labarai don yin raskunan ayyukan da gwamnatin ta yi bayan zowar majalisar ta CNSP akan karagar mulki. Abokin aikin Mubizu Abubakar ya bi salsalar wannan magana, ga kuma ƙarin bayanan da ya haɗa mana.
A cikin wannan raskwana ta ayyukan da aka yi a tsawon shekara ɗaya da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi a ranar jiya a gaban 'yan jarida, ya soma ne da jinjina ma al'ummar Nijar, mazansu da mata, yare da manya, malamai da sarakunan gargajiya, waɗanda su ne tun kwafin ware wannan al'amari suka tashi tsaye-tsayin daka tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin kasancewa babbar garkuwa ga ƙasar Nijar saboda tabbatar da cikakken 'yancin ƙasar nan. Wannan haɗin kai, haɗin gwiwa da kuma goyon baya da Majalisar Ceton Ƙasa ta samu, in ji Firaminista, daga al'ummar Nijar baki ɗayanta, su ne suka ba da dama ga Majalisar Ceton Ƙasa a ranar 7 ga watan Agusta na shekara ta 2023 domin girka wannan gwamnati mai albarka, gwamnati wacce ta jajirce nan take domin shata hanyoyi daban-daban na ceton ƙasar nan. Hanya ta farko, Firaminista ya ce, ita ce neman irin yadda za mu kasancewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu tsaya tsayin daka al'ummar Nijar gabaki ɗayanmu na gabar da yamma, kudu da arewa, domin cimma wannan guri, wannan babban manufa ta tabbatar da cikakken 'yancin ƙasarmu a huskar duniya. Hanya ta biyu, ya ce, shine irin ƙoƙarin da muka yi domin kare ƙasarmu Nijar daga makirci da mugun hali na ƙungiyoyin sai yawo da iyomuwa da sauran ƙasashen duniya waɗanda suka tashi tsaye domin ganin cewa sun karya ƙasarmu Nijar, an dawo da ita a ƙarƙashin ƙangin bauta na ƙasashen Turai. Mu kuma muka ce a'a, za mu ceci ƙasarmu ko da illahirin al'ummar Nijar ne za su rasa rayukansu akan haka. Akan haka muka sha daga tsawon shekara ɗaya, in ji Firaminista. Hanya ta uku, Firaminista ya ce, ita ce ta ƙoƙarin lalabo hanyoyi daban-daban na ƙarfafa hulɗarmu ta diplomasiya tsakaninmu da ƙasashen duniya masu mutunci, masu daraja, masu kima, waɗanda suka san ya kamata, ƙasashe waɗanda suka san muhimmancin wannan kokowa da muke yi, kuma ƙasashe waɗanda suka ba Nijar darajar da ta dace da ita. Hanya ta huɗu, in ji Firaminista, ita ce ta tsare-tsaren da muka girka domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan bayan mun riga mun san su wane ne masoyanmu, su wane ne maƙiyanmu, sannan kuma mun riga mun san inda mun kasa gaba, muka yi ƙoƙarin tsara hanyoyi daban-daban waɗanda za su ba mu damar cimma wannan guri namu. A cikin zartar da waɗannan tsare-tsare daban-daban waɗanda muka shata a wannan gwamnati, shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, da Majalisar Ceton Ƙasa kakab baki ɗaya da kuma gwamnati sun samu darussa da dama a cikin wannan tahiya tsawon shekara ɗaya. Babban darasi dai, in ji Firaminista, shine wanda ya ƙara tabbatar mana da cewa al'umma idan ta haɗa kai ta zamo tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to ba wata tababa, tana iya karawa da kowane irin maƙiyi a duniya domin tabbatar da cikakken 'yancinta da kuma bunƙasa tattalin arzikinta tare da kyautata halin rayuwarta gabaki ɗaya. Wannan shine babban darasi wanda muka riƙe, kuma darasi wanda ya ƙara tabbatar mana cewa yau a duniya ba abin da ya kai haɗin kan 'yan ƙasa a tsakankaninsu, fahimtar juna a tsakankaninsu, tsayin daka domin kare haƙƙin ƙasa. Su ne a gaba, kuma su ne jigo, su ne gimshiki, su ne ke ba da damar cimma kowane irin guri da ƙasa ta sa gaba saboda bunƙasarta ko kyautata halin rayuwar al'ummarta. Firaminista ya ci gaba da cewa kamar yadda kuka sani, tsawon shekara ɗayan nan da muka yi muna wannan jagoranci, mun gudanar da ayyuka na cigaban ƙasa daban-daban a cikin aljihun gwamnati ba tare da mun je ƙasashen waje ko a wurin waɗansu ƙungiyoyi na duniya ba mun tara hannu domin a ba mu wani taimako ko mu yi wata bara mu zo ba. A'a, a nan cikin gida muka tattara kuɗi tsakaninmu wa mu wa mu, muka gudanar da ayyuka na kyautata tsarin kariyar ƙasarmu Nijar a fannin tsaron ƙasa. Mun sayi makamai na sojoji domin kare ƙasar nan, mun ba sojoji horo, mun ƙara ƙarfafa musu gwiwa musamman saboda tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin ƙasar nan. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati ne muka biya alawus na ma'aikata a kowane wata tsawon shekara ɗaya ba tare da an yi ƙasa a gwiwa ba. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati ne har wayo muka biya alawus na ɗalibai da 'yan makaranta, kai har ma da bashin alawus wanda ɗalibai ke bin waɗancan gwamnatoci da mun ka hambare, sai da mun ka biya su kakaf a cikin wannan shekara, kuma a cikin aljihun gwamnati ba tare da mun yi wata bara a wata ƙasa ba. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati ne muka sai abinci kala-kala domin tallafa ma masu ƙaramin ƙarfi wajen rarraba musu shi a kyauta.
A wani ƙaulin muna sayar da shi a farashi mai rahusa. A cikin aljihun gwamnati ne har wa yau muka sai magunguna domin samar da domin kula da ƙoshin reprise. A cikin aljihun gwamnati ne har wa yau muka sayo magunguna domin kula da ƙoshin lahiyar al'ummarmu a duk faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati ne muka yi gine-ginen waɗansu gidajen likitoci da kuma wurare daban-daban na kayayyakin aikin likita waɗanda aka tura a cikin sassa daban-daban na ƙasar nan saboda kula da ƙoshin lahiyar al'umma. A cikin aljihun gwamnati ne har wa yau muka sayo kayan noma da takin zamani da iri domin rarraba shi a cikin karkaru daban-daban saboda manomanmu su samu su gudanar da ayyukan noma a cikin sauƙi. Haka zalika a cikin aljihun gwamnati a cikin wannan shekara ɗaya muka sai janareto manya domin ƙarfafa kamfanin nan namu na wutar lantarki na ƙasa ta yadda zai iya wadatar da ƙasarmu Nijar da wutar lantarki wadda 'yan ƙasa ke buƙata. To dangance da haka, in ji Firaminista, tunda mun riga mun gano idan muka tashi muka tsaye da kanmu muka rungumi juna, to za mu iya mu hidda suhe a wuta. A yanzu kam ba wanda ya isa ya mayar da hannu agogo baya a cikin wannan sabuwar tahiya, wannan sabon lumfashi da ƙasar Nijar ta riga ta samu. Saboda haka Firaminista ya ce a daidai wannan gaba, kamar yadda kuka sani, wannan ƙoƙari duk da muka yi, dukkanin wannan ci gaba da mun samu, mun samu ne tare da ba hannun ƙasashe makwabta waɗanda suka dafa muna tun farkon wannan al'amari, suka yi mana tsaye, cewa da ƙasar Mali da Burkina Faso ƙasashe ne makwabta gare mu kuma 'yan uwanmu. Firaminista ya ce kamar yadda kuka sani, waɗannan ƙasashen guda biyu da mu da su ne a ranar 6 ga watan Yuli na wannan shekara da muke ciki ta 2024 a nan babban birnin Yamai muka yi taron farko na shugabannin ƙasashe na ƙungiyar ƙawancen ƙasashen yankin Sahel AES. Taro wanda aka kammala a cikin nasarori da dama. Dangance da haka, Firaminista ya ce ina ci gaba da aika saƙo na sahihiyar godiya zuwa ga ƙasa makwabciya gare mu, ƙasa aminiya, cewa da ƙasar Togo da shugaban ƙasar Faure Gnassingbé, waɗanda su ma suka taka rawar gani sosai a cikin ba da goyon baya mai muhimmanci ga ƙasar Nijar a cikin wannan kokowa. Haka zalika Firaminista ya ce ba zan manta da ƙasar Chad ba da shugabanta mai girma Muhammad Idris Itno, wanda shi ma ya ba mu gudunmuwa sosai a cikin wannan kokowa da muke yi. Ƙasar China, in ji Firaminista, tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashe na duniya waɗanda tun da aka yi wannan juyin mulki ta sake nanata ma Nijar alƙawalin ci gaba da ya mata rikiya a cikin ayyukanta daban-daban na bunƙasa tattalin arzikinta da kuma ci gabanta. Ƙasar China ba ta yi ƙasa a gwiwa ba tsawon shekara ɗaya tana tare da al'ummar Nijar da gwamnatin Nijar. Ƙasar China ko da saken ɗaya, in ji Firaminista, ba ta yi lissafin cewa za ta yanke hulɗarta tsakaninta da Nijar ba. Ƙasar China ta ci gaba da hulɗa da cuɗanyar juna tsakaninta da Nijar tsawon wannan shekara guda da muke ciki. Abin da ya sama kenan kamfanin Soraz da ke haƙo da arzikin mai bai tsaye da aikinsa ba sam, ya ci gaba da gudanar da aiki tsawon shekara ɗayan nan da muke cikin wannan ƙangi, wannan takunkuma da aka saka mana na duniya, saboda China ta yi tsaye tsayin daka wannan ɗin ba zai faru ba har abada. Firaminista ya ce da za ku yi lissafi ku ga da a ce ƙasar China ita ma ta bi wancan takunkumin an tsaye da haƙo da wannan mai, da ya Nijar za ta iya ta kasance babu man fitar, ba isansi, ba gazuwal a cikin ƙasa, matsalolin da sun ƙara ƙamari fiye da yadda ake zato. To amma Allah da ikonsa ya sa ƙasar China ta zamana tare da mu, muka ci gaba da cuɗanyar juna tare da ita. Haka zalika ƙasar Rasha, ƙasar Turki, ƙasar Iran, ƙasar Morocco, ƙasar Guinea Equatorial, dukkaninsu a yau muna jinjina musu, in ji Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine, game da irin goyon bayan da suka ba al'ummar Nijar domin Nijar ta samu ta tabbatar da cikakken 'yancinta a duniya. Dangance da haka, Firayim Minista ya ce babbar jinjina ta tabbata ne ga jami'an tsaron ƙasar Nijar waɗanda tsawon shekara ɗaya suke ci gaba da gugurmaya, suke ci gaba da gumurzu domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin ƙasar nan. Dangance da haka ne ma a ranar 3 ga watan Agusta nan da muke ciki, shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ya ga ya dace a ba su wannan gala ta yabo, gala ta ƙasa, gala ta zarumta, gala mai suna galar Sarauniya Mangu, wadda ke nuna ɗiyauci da zarumta a nan ƙasar mu ta Nijar. Wannan abin jinjinawa ne kuma abin alfahari ne. Mun gode jami'an tsaron ƙasar mu ta Nijar, in ji Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine. Ya ce a nan gaba ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa da ministan cikin gida za su zo su yi fashin baki a game da irin sakamakon alherin da aka samu a cikin wannan gugurmaya da kuma irin yadda jami'an tsaron ƙasa suka jajirce domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin ƙasar nan. A ƙarshe, Firaminista ya yi magana akan muhimmin tsarin nan da Majalisar Ceton Ƙasa ta bullo da shi na babban gandari, wanda zai ba da dama ga ƙasar mu Nijar ta samu wadataccen abinci a cikin 'yan ƙanƙanin shekaru. Bugu da ƙari, ya yi magana akan Haɗin gwiwar ƙasashen yankin Sahel, waɗanda su ma a ƙarƙashin inuwarsu akwai alherai da dama kuma kyakkyawar makoma ga ƙasashenmu guda uku, Burkina Faso, Mali da kuma ƙasar Nijar. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya nuna masa wannan rana, inda a yau ƙungiyoyi da dama na ƙasashen duniya da dama sun sake dawowa domin nanata alƙawullansu na ci gaba da hulɗa tsakaninsu da ƙasarmu Nijar, saboda sun ga gaskiyar lamari, sun tabbata cewa yau Nijar kanta ya waye, ta san ciwon kanta, ta san abin da take so a duniya, kuma ta shata ma kanta hanya, alƙibla mai kyau wacce za ta taimaka mata wajen bunƙasa tattalin arzikinta da kyautata halin rayuwar al'ummarta. Daga cikinsu akwai Bankin Duniya, wacce a kwanan baya-bayan nan ta zo ta sa hannu akan wata yarjejeniya tsakaninta da ƙasar ta Nijar ta kimanin miliyar 4 na dalar Amurka domin rikiyar Nijar a cikin ayyuka waɗanda suka shafi bunƙasa noma, karatun boko, ƙoshin lahiyar al'umma, gine-ginen hanyoyi da dai sauransu. Dukkanin waɗannan abubuwa, Firaminista ya bayyana cewa godiya ce ta musamman, hamdala ce zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba Nijar damar hitowa daga cikin ƙangin da take domin ta samu ta ceci kanta da kanta a ƙarƙashin jajircewar 'ya'yanta na gabar da yamma, kudu da arewa. A yau kuma duk duniya ta shaida al'ummar Nijar al'umma ce wacce ta san ciwon kanta, al'umma ce mai kishin ƙasarta, al'umma ce mai son ƙasarta, al'umma ce wadda ta san abin da take so a duniya, kuma al'umma ce wadda ta yi riƙo da addinin Musulunci, ta yi riƙo da Allah Maɗaukakin Sarki. Shine mai bayarwa, shine mai hanawa, kuma idan ka riƙe Allah, Firaminista ya ce, to ba za ka tozarta ba a duniya, kuma haka ne har duniya ta naɗe. Wannan shine babban saƙo wanda al'ummar Nijar ta aika ma ƙasashen duniya a cikin wannan gwagwarmaya da muka yi tsawon shekara ɗaya, in ji Firaminista.
Ministar makamashi Professor Hauwa Amadu ta kasance a cikin jihar Tawa a 'yan kwanakin baya-bayan nan, inda ta je dangane da wata ziyarar aiki. Ministar ta gudanar da ziyarce-ziyarce a wurare da dama domin duba halin da ake ciki tare da ɗaukar matakan da za su ba da damar samar wadatar makamashi a cikin jihar. Abdulrahman Isaka ya aiko na rahoto.
Ziyara da mun kai a wannan wurin da za a samu a yi lantarki da wasu na'urori wanda ke aiki da iska. Don sai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, saboda na farko dai nan wannan jiha ne an ka zaɓa. Kenan ni akan gwamnan jiha don in ce dole in ce lalle na ji daɗin haka nan tunda cikin jiha ta ce. Bayan wannan kuma, kamar yadda mun kawai da harshen Faransanci, minista mai kula da wannan fanni ita ma tare da ita muke, ita ce ta jagoranci ma wannan ziyara da muke. Don duka abubuwan da ya kamata ta kwatanta ke tana tare da wannan project. Don duk abin da ya kamata a yi musu saboda aiki ta yi yadda ya kamata, don ita ta ɗauki wannan nauyi wanda za ta tanyo su su yi duk abubuwan da ya kamata. Don kenan mu sai mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, bisa kan lalle nan wa jiha in ka samu an kai wannan projekin, lalle Nijar da kanta za ta hita bisa kan matsala ta harkar lantarki. Kamar yadda kun ka sani, mun sha wahala bisa kan harkar lantarki. Don kenan bisa kan wannan ne muke cewa alhamdulillah, a yi ƙoƙari wannan projekin a samu a yi shi, saboda in an kai shi lalle Nijar za ta hita cikin matsala ta harkar lantarki. Don bisa kan wannan ne muke gode ma wannan mutanen, kuma muna ƙara ba su kuzari bisa kan duk ayyuka wanda ya kamata su yi bisa kan lalle wannan project a samu a yi shi bisa kan lokaci kuma bisa kan ka'idodi yanda sun ka ɗauka. Don ga abun za mu ci a taƙaice bisa kan wannan ziyara da muka, kuma muna gode musu, kuma karkara ma ta nan wajen muna gode musu, muna cewa lalle a sa hankali. Projet ne wanda bai da cikas, kamar yadda sun ka faɗi, makiyaya da komi da komi suna su kiyo duk inda wannan project kin zabi. Don kenan ai babu wata matsala kenan. Don vraiment muna ce mutanen karkara wannan sa'a ce ma gare su da an ka samu an ka ɗauki wannan jiha ai wannan project.
Mu karkare shirin da wannan rahoton na musamman wanda a cikinsa za ku ji cewa kamfanin shinkafa Riz du Niger ya farfado har ma ya lunka adadin shinkafar da yake samarwa kowace shekara. Kamfanin na Riz du Niger ya cimma wannan sakamakon na a zo a gani ne biyo bayan matakai kwararan matakan da hukumomin koli na ƙasar nan suka ɗauka domin samar da wadatar abinci. Ga rahoton da abokin aikinmu Abdurrahman Malam Sidi ya haɗa mana.
A yayin da kowace ƙasa ke fafutukar neman 'yancin kanta domin samarwa 'yan ƙasar walwala daga hannun makiya na gida da na waje, ba shakka za a fuskanci wahalhalu iri-iri, ciki har da matsalar rashin abinci. Wannan ne ya sa tun zuwan shugaban ƙasa, shugaban majalisar Keton CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman a matsayin shugaba na wannan ƙasa tamu ta Nijar, Tare da ƙwarewar shugaban gwamnatinsa Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine suka ɗauki aniya ka'in da na'in domin bin hanyoyin samarwa al'umma na wannan ƙasa ta ta Nijar wadataccen abinci, musamman ma shinkafa da ake nomawa kuma ake gyara ta a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, musamman ma a kamfanin na shinkafa ta ƙasa cewa da Rini. Fiye da gomman shekaru da wannan kamfanin na Rini yake gudanar da aikinsa a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, wanda bisa ga duka alamu a halin yanzu zuwa magabata na CNSP za a iya cewa kamfanin ya bunƙasa, musamman ma domin cimma burin da gwamnatin shugaban kasa ta sama gaba na samar da wadataccen abinci zuwa ga al'umma. Wannan wani ƙoƙari ne da shugaban wannan kamfani na Rini, wato Komanda Adamu Musa Illi, wanda ya komi domin ganin cewa an farfado da wannan kamfani na Rini, duba da irin gudunmuwar da wannan kamfani yake bayarwa zuwa ga bunƙasa tattalin arziki na wannan ƙasa ta mu ta Nijar. A kamar yadda Komanda Adamu Musa Illi ya yi ƙarin bayani kan alfanu da kuma asalin wannan kamfanin.
Tun na zo na iske kamfanin ya wuce shekara 20 baya babu gwamnati, babu abin da suka yi tallafi suka sa cikin aikin kamfani. Sai da shugaba Son Excellence Abdulrahman Tchiani da gwamnatin shugaba Lamine Zeine suka ba da miliyan 680 suka ba mu tallafi. Da suka ba mu, da shi muka shiga muka sayi shinkafa wajen manoma wajen Gaya, Tilaberi, don kafin da akokin coopérative muka sai. Kullum sahe duka ya wuce mutum 1000 da ke zuwa muna saida musu shinkafa, kuma a jika 11,100 saƙo kilo 25. Donc et puis kullum muna sa, et puis riz 33 la haute qualité, hakan muke saida musu.
To sai dai kuma dangance da umarnin da shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Janar Brigadier Abdulrahman Tchiani ya baiwa wannan kamfanin domin kula da samar da abinci zuwa ga al'umma, ta bakin shugaban kamfanin Rini, Komanda Adamu Musa Illi, ya bayyana cewa nan zuwa ƙarshen shekara za a baza kamfanonin a sassa daban-daban, kayan daga bisani kuma a kafa su a duk faɗin wannan ƙasa ta mata Nijar.
Ya ba mu gudunmuwar shi don shi General Abdulrahman Tchiani da ya ba mu mission don mu ci da 'yan kasa. Mu kuma mun ɗauki niyya da za mu ci da 'yan kasa. Nan zuwa ƙarshen shekara akwai usine Kingaye da zai ida. Don kan usine Kingaye ya ida, don muna da usine huɗu.
Wannan jeri ne na dandazon al'umma 'yan ƙasa da suka fito domin sayan buhun shinkafar su. Sai dai abin farin ciki a nan shine kan yadda ma'aikatar ta Rini ta kula da mutunta dokar da gwamnatin wannan ƙasa ta saka wajen mutunta mutane masu fama da nakasa. Abdulkadir Tahiru mutum ne mai fama da nakasa da ya zo bai shiga shiri ba, inda ya je kawai ya sayi buhun shinkafan shi. Bayan ya sayi, ya bayyana farin cikinsa akan yadda aka mutunta sa.
Na ji daɗi, wannan murna ta gare ni. Paske da na zo wannan kamar masu kinanu su sai sun zo sun tayi sun rubuta, an ka ce musu sai su dawo banda gobe. Mu lalle an ga tausayin mu, sai an ka yi mu sauƙi. Ni da na zo ba yau ba, ni na daɗe ina zuwa Riz du Niger. Ni da na zo Riz du Niger ba a ma tambaye sunana, kawai sai amsa kuɗi na za a yi a bani sakona. Wannan na ji daɗi, na yi murna da wannan abu da gwamnati ya ɗauko mu. Allah ya samu gouvernement albarka.
Ɗan ƙasa na gari shine mai kishin ƙasarsa ta kowane hali. Wannan ne yasa Kwamanda Adamu Musa Ili ya yi kira zuwa ga dukkanin 'yan ƙasa da su raja'a wajen amfani da wannan shinkafa ta wannan ƙasa ta mu ta Nijar. Kuma ya yi kira zuwa ga ma'aikata na wannan kamfanin da kuma abokanan hulɗarsu da suke aiki tukuru ka'in da na'in, da kowane ya san amana ce da shugaban ƙasa ya mika a hannunsu, kuma ya zama dole su ba da sakamako mai kyau.
Coopérative kin abin muke so gare su, muke su yi aiki hannu tsakanin su, su producteur da président kin coopérative duka su yi sai su yi aiki don su samu mun shinkafa. Shugaban kasa General Tchiani shi kuma ya ba da umarni ma gwamnati a ɗauki projet na roquette kin Riz du Niger. Don aka ba da shi projet kin ga BOAD zai finance shi. Za mu yi usine biyar kuma a Diffa, muna yin usine guda, muna yin guda a Magarya, muna da kuma usine guda da za mu yi a Madarunfa, et puis akwai usine guda da za mu yi a Dogon Dutse ma, da usine guda a Tilaberi. Abin zan gaya mutane to su sani ke shugaban kasa Son Excellence General Abdulrahman Tchiani shi ya mun confier mission, kuma ya ba mu, ina ga bin mu, ina ga ba da dukkanin ƙoƙarin shi don mu ci da 'yan Nijar. Alkawali ne mu kuma muka ɗauka musu kai wallahi muna ci da su. Shinkafar nan insha Allah nan zuwa 2026 matsalar shinkafa ya ƙare cikin Nijar.
Tabbas yabon gwani ya zama dole. Aikin shugaban kamfanin Rini, Kwamanda Adam Musa Illi, abin a yaba ne. Dukkaninmu mu haɗu mu yi amfani da shinkafar mu ta gida mai daɗin ɗanɗano, wadda ba ta da illa ko guda ga jikin bil'adama. Shinkafa ce mai inganci ta ainihi, wanda idan muka yi haka tabbas mun kama domin ceton ƙasarmu, kuma mun bayyana wa al'ummar duniya cewa a wannan lokacin zancen ƙasa ne muke yi, wato labusanni.
To masu kalam sauraron mu, da wannan rahoton na musamman akan ayyukan da kamfanin shinkafa Riz du Niger ya gudanar a 'yan kwanakin baya-bayan nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake yi muku fatan alheri, mu huta lafiya.